Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Sai ƙarfe 8 na dare jirgin sama ya sauka a ƙasar France. To kasancewar ba baƙuwa bace a garin kuma ta iya yaren Faransanci, sai bata sha wuya ba wajen zuwa gidan Anta Amina. Isar ta ƙofar gidan ta yi knocking, Suhaib ne ya buɗe mata ta da rungume ta yana faɗin, "Ga mama, ga mama." Anta Amina da ke kicin ta ji maganarsa da sauri ta leƙo ta ce, "Kai, wai me yasa baka da wayo ne ko kaɗan? Ina dalilin wannan ihun?" Maganar ta ce ta makale mata a makoshi ta ce, "Ke kuma daga ina?" Mama kuwa cewa ta yi, "Anti, ina yini? Salma, sanda zuwa, shigo ciki mana." Ta faɗa tare da barin cikin falon ta koma kicin. Ita kuwa mama falon ta shiga, Suhaib na take mata baya, hannunsa riƙe da katon trolley ɗinta. Zama ta yi a falon, ya je kicin ya haɗo mata drinks. Anti Amina sai ta gama daidaita girkin ta kafin ta dawo falon suka gaisa da mama. Ta ce Suhaib ya kai mama kayanta cikin ɗaki. Ita kuma ta shiga ciki domin ta watsa ruwa. Bayan na dawo daga ofis na je ɗauko Haidar daga makaranta. Daga nan na kai shi wajen dadinsa. Asibitin Farid muka nufa. To fa bamu dawo gida ba sai wajajen ƙarfe 9. Yau kam na san sarai anti sai ta yi kamar ta ari baki don faɗa. Babu wanda zai tsira a cikin mu. Da sallama na shigo falon na tarar da ita a zaune kafa ɗaya kan ɗaya. Gaishe ta na yi da ƙyar ta amsa. Na ce, "Wallahi anti ba laifi na ba ne. Yaya Farid ne." Daidai nan ya shigo falon ya ce, "Momi, aikin ne ya riƙe ni, shi yasa na ce ta taya ni." Haidar kuwa dariya yayi ya ce, "Ni ne na ce mu je wajen daɗi." Maganar tasa ta bata dariya. Aiko sai ta fashe da dariya. Ni ma dariyar na yi tare da sauke ajiyar zuciya. Ganin dai ta sako daga fushin sai ta ce, "Ku je ku yi wanka sai ku zo mu ci abinci." Daga haka na ja hannun Haidar muka bar falon. Wanka na yi masa, ni ma na yi. Kafin muka shirya muka sauko ƙasa. Daga nesa na hango mama a zaune. Gabana ne ya faɗi a lokacin da na tabbatar ita ce ba gizo take yi min ba. Kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Haka na ƙarasa falon tare da zama a kusa da ita. Kaina a ƙasa na fara gaishe da ita. Da ƙyar ta amsa min kamar koyaushe. Hakika na ji babu daɗi a raina, amma na san nima na tafka babban kuskure. Rashin kiranta a waya da ban yi ba, duk bayan shekarun da na ɗauka a garin nan, dukkan abin da ta yi min ai uwa uwa ce, ba a canja wa tuwo suna. Duk kunya ta bi ta ishe ni. Daidai kuma nan Haidar ya ƙaraso, ya fara kan Anta Amina yana dariya. "Wannan yaron duk sai ka ƙarasa kashe min ɗan ƙashin nawa da yayi saura." Sai yanzu ne mama ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ikon Allah, wannan ne shegen da aka haifa har da wani saka masa suna Aliyu? ‘'Ya'yan sunna ake yi wa gadarar saka suna, ba ‘'ya'yan da ba su da uba ba." Ƙuri da ido Haidar ya yi yana kallanta, ba wai kuma don ya fahimci abin da take faɗa ba, sai dan ganin kamar faɗa ne take yi. Raina ya sosu sosai da abin da ta faɗa. Tuni ƙwalla ta tarar min a idona. Babu wanda ya yi magana sai Haidar ne ya ce, "Mami, kalli momi tana kuka." Sai lokacin ne hankalinsu ya dawo kaina. Mama ta ce, "Menene abin kuka kuma? Ƙarya aka yi miki ko ko gorin shegen aka yi miki?" Tashi na yi na bar falon tare da fashewa da wani sabon kuka mai sauti. Anta Amina ce ta kalli mama ta ce, "Kin kyauta, daga zuwan ki kin saka ta har ta fara zubar da hawayenta. Ke wai wace irin mace ce ne Salma? Ke ba za ki taɓa sauyawa ba kenan? Idan da ke uwa ta gari ce, hakika yau da wani ne ya faɗa mata irin waɗannan maganganun da kika faɗa mata, to da sai inda ƙarfinki ya ƙare wajen maida mata martani. Sai dai ki ci gaba da tafka kuskuren da kika daɗe kina aikatawa, wata rana komai zai wuce, kin ji?" Daga haka ta bar mata falon. Tsaki mama ta yi ta ce, "Yo ƙarya na yi daga faɗar gaskiya sai ki ce ina tafka kuskure? Babu wani kuskuren da nake aikatawa." Tana gama faɗin haka ta bar falon zuwa dining room, ta ci abincinta ta ƙoshi kafin ta koma ɗakinta domin yin barcin gajiya. Ni ko ina shiga ɗakina na sake fashewa da kuka tare da faɗawa kan gado. Sai na yi mai isa ta Haidar na taya ni. Ganin dai bani da niyyar bari sai ya je ya kira Farid. Bai san hawa ba bai san sauka ba, amma haka ya shiga kwantar min da hankali har sai da na yi shiru kafin suka bar ɗakin shi da yaya Farid ɗin. Washe gari kuwa duk da abin da ya faru sai na je har ɗakin ta na gaishe ta. Bata amsa min ba har na gaji na fito. Muka shirya muka tafi ofis, sai mama da Anta Amina kaɗai muka bari a gida. A ɓangaren Haisam kuwa sosai hankalinsa ya tashi, ya rasa abin da yake masa daɗi. Gashi ya riga da ya ba da amsarsa, to ai babu zancen komawa baya akan wannan lamari. Dole ne ya haƙura ya tunkari maganar auren nan da hannu bibbiyu. Ko da ya dawo daga ofis kai tsaye gidansa Ahmad ya nufa. A falo ya tarar da mamansa Ahmad. Ya tsugunna har ƙasa ya gaishe ta cikin sakin fuska da fara'arta ta amsa mai. Dan ita a matsayin ɗa ta ɗauke shi. Ko a lokacin da aka kai shi gidan yari kullum sai ta yi masa addu'a. Bayan sun gaisa ta ce, "Haisam, daga ofis ka dawo da alamu ko?" Gyaɗa mata kai yayi alamar eh. Murmushi ta yi ta ce, "Allah ya huta gajiya, amma bakinka kamar da akwai magana ko?" So sakeyar sai ya ce, "Eh mama, dama ina son," sai kuma ya gaza ƙarasawa. Sai ta ce, "Haba Haisam, ni fa mamanka ce, ka sanar da ni abin da ke faruwa mana." Daurewa ya yi sai kuma ya yi ta maza ya ce, "Eh, dama 'yar Alhaji da nake yi wa aiki nake son na aura. To kuma Alhajin ya ce ya amince, shine na ce kaf garin nan ba ni da sama da kuke da malam. To don Allah a sanarwa da malam ina so ya yi min jagora akan auren. Guda ta saki cike da farin ciki ta ce, "O ni Balki, na ji daɗin wannan labari, kuma na yi farin ciki sosai ganin Haisam ka ba mu girma sannan ka ɗauke mu a matsayin iyayenka. Zauna na zubo maka abinci dan yanzu malam zai shigo, gwara a yi ta ta ƙare. Ko an kawo min sarkata har gida." Daga haka ta nufi kicin ta haɗo masa abinci. Ya fara ci kenan baban Ahmad ya yi sallama. Amsawa suka yi bayan ya gaishe shi ne mama ta ƙaro musu abincin suka ci tare. Ko da suka gama Haisam ya kuma zayyano masa buƙatarsa. Sosai baba ya murna da farin ciki akan wannan labari sannan ya ce, "Haisam, kar ka damu, ai mu tamkar iyaye muke a wajenka. Ka je duk lokacin da suka ce ka turo to kar ka yi ƙasa a gwiwa, kawai ka yi min magana kaji, sai na ja manyan anguwa sai mu je mu nemo maka auren. Kuma kafin lokacin zan nema maka zaɓin Allah." Har cikin ransa Haisam ya ji daɗin wannan batu, sai ya ji wani nauyi ya ragu a cikin ransa. Ko da ya tafi daga gidansa Ahmad ɗin gida ya koma ya yi wanka tare da shiryawa cikin ƙananan kaya masu matuƙar kyawu, ya nufi gidansu Isa domin ganawa da Malika. Ko da ya isa a falo ya tarar da mominsu ya gaishe ta ta amsa kafin ya tambaye ta Isa. Ta ce yana ɗakinsa, ɗakin ya nufa bayan ya yi nokin Isa ya ce ya shigo. "Ango ka sha ƙamshi." Dan murmushi Haisam ya yi kafin ya ce, "Tun daga yanzu za a fara kirana da ango, ba ma za a bari har na angwance ɗin ba?" "A'a, ai gwara na fara tun daga yanzu." Murmushin ya kuma yi ya ce, "An bar maka, gwara ka fara tun daga yanzu har ka gaji ka bari." Sosa kansa ya fara yi, so yake ya tambayi ina Malika amma kuma ya kasa. Isa da ya fahimci kamar akwai wani abu ne ya ce, "Ni kuwa kun gaisa da amaryar?" Girgiza kai ya yi alamar a'a. Nan Isa ya kira ta a waya ya ce ta je gadin yanzu yana zuwa. Bayan ya kashe ya kalli Haisam ya ce, "Yanzu kam na zama sirikinka tunda har ka fara jin kunya ta ko? To ka je gadin za ta zo ta same ka." Fita yayi daga ɗakin ya nufi gadin ɗin. A zaune ya tarar da ita, ya yi sallama ta amsa tare da cewa, "Dama yaya Haisam kai ne? Na ɗauka yaya Isa ne zai zo. Ina yini?" Sai ta gama surutunta kafin ta gaishe shi. Amsawa ya yi kafin ya fara jefo mata tambayoyi. Wasu ta amsa wasu kuma ba ta amsawa. Nan ya ce ta sanar da daɗi zai turo a yi magana har da ɗan kukanta saboda farin ciki ta nufi falo ta sanarwa da mama. Ita kuwa ta ce, "To Allah ya sanya alkhairi, bari alhajin ya dawo sai a sanar masa." Ita kuwa jin haka bata ma bari ta ƙarasa abin da take yi ba, ta nufi ɗakinta da gudu ta kira Iman domin ta labarta mata. Tana ɗaga wayar ta ce, "Ƙawata albishirinki." Iman da ke kwance ta tashi zaune tare da cewa, "Gora fariƙato, ƙawata ba ni da sha." Gyara zama Malika ta yi ta ce, "Ai kuwa dai maganar biki na kam ta kusa kan kama." "Da gaske kike?" "Wallahi kuwa da gaske nake yi miki." "Masha Allah, Allah ya kai mu lokacin biki mu sha shagali." Da Amin Malika ta amsa suka ci gaba da hira kafin suka yi sallama. Iman rufe idanta ta yi tana hango yanda bikinsu zai kasance da mai gyaran flowers ɗin gidansu domin ta ci alwashin sai ya zama mallakinta. Ita babu ruwanta da yana da kuɗi ko ba shi da shi, wannan ba damuwarta ba ce. Ganin dai ta yi zurfi a cikin tunaninta sai ta tashi ta sako ƙasa inda ta tarar da Rabi a kicin tana girki. Zuwa ta yi ta fara taya ta tana yi mata hira. Don sosai yanzu suke mutunci da Rabi, don idan ka gansa a yanzu sai ka yi tunanin yaya da ƙanwa ce, sai dai kuma ta ciki na ciki. Idris kam ko da zuwansa gida da gudu Fa'iza ta rungume shi tana yi masa oyoyo, zama ya yi tare da yi mata sani da gida. Sai da ya gama cin abinci kafin ya ce, "My love, na tambaye ki wani abu mana." "Ina sauraron ka, tambaye ni mana." Ya ce, "Yauwa, da Allah wane ne Haisam?" Shiru ta yi tana nazari, sai kuma kwalla ta zubo mata. Da sauri ya share mata hawaye tare da faɗin, "Subhanallahi, daga tambaya kuma sai kuka. Na tuna Samha ne baiwar Allah." "To dan kin tuna ta sai ki riƙa kuka? Wai tsaya ma, tana ina ne Samhar?" Shiru ta yi domin babu bakin magana. Ta san sarai idan Idris ya ji abin da ta faɗa kashinta ya bushe. Sai ta ce, "Haisam mai gyaran flowers ɗin gidansu Samha ne, kuma a lokacin kamar ma suna son junansu, sai dai kuma dukkaninsu ba su fahimci hakan ba." Shiru yayi yana nazarin menene haɗin Haisam da Amir wanda har yake neman sa, amma duk ba wannan ba, akwai abin da Fa'iza take ɓoye masa. Don haka sai ya ce, "Baki bani amsa ta ta ina Samha take ba." Girgiza kai ta kuma yi idan ta tabda kwalla ta ce, "Wallahi ban sani ba, yanzu shekara kusan 5 da wani abu kenan rabona da ita." Da sauri ya kalle ta ya ce, "What? Akan wani dalili kenan? Shi yasa da ban ganta a wajen bikin mu ba kika ce ai bata ƙasar, bata da lafiya ne? Kenan kina nufin ƙarya kika yi min?" Da sauri ta ce, "Ba haka ba ne ba fa." Cikin tsawa ya ce, "To menene?" "Wata rana bayan mun tashi daga makaranta ne wata baƙuwar namba ta kira ni. Bayan mun gaisa ta ce min tana son ta sanar da ni wani abu akan ƙawata Samha, amma sai na ki sauraron ta har na kashe wayar. Washe gari ta sake kira na ta shaida min cewa da kai da Samha kuna soyayya, sai na ki yarda. Sai ta ce min na kunna data mu yi magana akan WhatsApp. Ina kunnawa sai ga screenshot ɗin text ɗin soyayya da kuke yi kai da Samha, kuma tabbas number Ɗinka ce, domin ko DP ɗin a lokacin irin na kan wayarka ne. Ban so ne yarda da maganar ta ba, amma kuma san da nake yi maka sai ya makantar da ni. Sannan ta ce wai mu haɗu a bakin makarantar mu ta nuna min wani abu. Bayan mun zo bakin school ɗinmu muna laɓe, sai na hangi motar ka. Jim kaɗan sai ka fito ka tsaya a cikin motar, sai ga Samha ta fito. Kuka yi wata magana, sannan ka ɗauke ta a mota kuka tafi. Raina ne ya ɓaci sosai, na koma gida ina kuka. Jim kaɗan sai ga kiran Samha ya shigo wayata. Ban bari ta yi magana ba, na hauta da masifa kafin ta kashe wayar. Tun daga lokacin ban ƙara ɗaga kiran wayarta ba, sai wata rana ta kira ni akan na taimaka mata, amma na ƙi. Bayan wani lokaci kuma na ji tabbas zuciyata na buƙatar zuwa na taimaka mata. Sai dai a lokacin da na isa gidansu na tarar da ita kwance cikin jini, wani ya yi mata fyaɗe. Bayan na kai ta asibiti ne, daga nan ban ƙara komawa gidansu ba, kuma na yanke dukkan wata alaƙar da ke tsakaninmu, saboda kunyar da nake ji ba za ta bari na sake haɗuwa da ita ba, don ina ga kamar laifina ne da aka yi mata fyaɗe. Ta dasa aya tare da fashewa da wani irin kuka. Rai a ɓace Idris ya ce, "Fa'iza, kin bani mamaki wallahi. Maganar gaskiya ban yi zaton haka daga gare ki ba. Samha tamkar ‘yar uwa take a wajenki. Ko wani aka ce miki Samha za ta yi wa irin wannan abun, ai ba za ki yarda ba. A ranar da kike tunanin ganin mu tare, na je ɗaukar ki, take shaida min ai yau baki zo makaranta ba. Na ce to kawai ta shiga mu je gidanku sai mu duba ko lafiya. Ta ce min ai bata sanar da mamansu kan cewa za ta je gidanku ba. Ni na je na duba ki na ga ko lafiya. Ita ma idan ta isa gida za ta kira ki ta ji ko lafiya. Shine fa na ce da ita to mu je na sauke ta, har ta ƙi yarda sai kuma ta amince. Muna isa ƙofar gidansu ta yi min gwalo ta ce sai ta riga ni kiran ki. Shine ke kuma kika rufe ta da masifa, ke ga mara hankali ko kin bani kunya Fa'iza." Ya faɗi hakan rai a ɓace, sai huci yake yi ya ce, "Kuma ki tabbatar kin nemo Samha a duk inda take, ki ce ta yi haƙuri kuma ta yafe miki. Idan ba haka ba duk matakin da na ɗauka ki koka da kanki." Daga haka ya fice daga falon zuwa ɗaki. Ita kuwa ta haɗe kai da gwiwa tana faman kuka da takaicin kanta akan abin da ta aikata. Gashi wanda ta yi domin sama ya yi fushi da ita. Shi kuwa yana shiga ɗaki ya fara safa da Marwa yana tambayar kansa wani irin abu ne Fa'iza ta aikata, sannan kuma akan wani dalili Amir yake neman Haisam. Ganin dai babu mai amsa masa ya kwanta, jim kaɗan bacci ya ɗauke shi. Ita ko Fa'iza kwana ta yi tana kukan da babu mai bata haƙuri. Washe gari tun da safe Fa'iza ta fara kiciniyar haɗawa Idris breakfast. Bayan ta gama ne ta jera a dining ta yi wanka tare da zuwa ɗaki. Yana shirin tafiya ofis ta gaishe shi, da ƙyar ya iya amsawa, domin shi yanzu wani irin haushi take bashi na abin da ta yi wa Samha ƙawarta wadda suka taso tare tun suna ƙanana. Hakika ya yi mamakin matarsa matuƙa da irin wannan halin na rashin tunani da ta aikata. "Yaya, breakfast is ready," ya tsinkayo muryarta tana faɗa masa haka. Murmushin ƙarfin hali yayi kafin ya ce, "Ba na jin yunwa." Ƙwalla ce ta taru a idanuwanta ta ce, "Ban gane ba ka jin yunwa ba. Yanzu ne fa safiya ta yi. Ka yi haƙuri ka ci ko kaɗan ne. Ba zan iya cin komai a halin yanzu ba." Na rai na rai ta yi da ido ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Ka san sarai yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata min rai na girka abinci amma a zo a ƙi ci ko." Da kallo ya bi ta irin kyaji da shi ɗin nan ya bar ɗakin. Ita kuwa faɗawa kan gado ta yi tare da fashewa da kuka. Shi kuwa falon ya nufa ya zuba abincinsa ya ci ya ƙoshi kafin ya yi mata note akan wata takarda ya ajiye da wasu kuɗi ya bar gidan. Ta ɗauki lokaci mai tsayi tana kuka kafin ta haƙura ta gode wa Allah, ta wanke idanunta ta fito falo. Ganin kamar an taɓa wamas ɗin abincin ne, da murna ta ƙarasa dining ɗin. Ta ji daɗin abincin da ya ci. Ganin kuɗi da takarda kuma sai ta ɗauka ta karanta, inda ya ce, "Idan kin gama kukan ki je gidan su Samha ki nemi yafiyarta, ga kuɗi nan ki hau abin hawa." Da sauri ta kwashi kuɗin nan har da ‘yar murnarta don ganin ya ci abincin, sai ya kori dukkan wani kunci da ya mamaye mata zuciya. Wanka ta shiga ta yi ta shirya ta rufe gidan kafin ta tare ɗan sahu sai gidan su Samha. Da sallama ta shiga falon, daidai na Rabu ta fito daga kicin ta amsa kafin ta ce ta zauna. Kicin ta shiga ta haɗo mata ruwa da drinks ta kawo mata, sannan ta zauna suka gaisa. Fa'iza ta ce, "Ko Samha tana nan?" Da mamaki Rabu take kallanta, tunda dai ita tun lokacin ta zo gidan nan bata ga Samha ba, kuma babu wanda ya faɗa mata ina take. Ta san dai daɗi yana da ya Samha, sai ta ce, "Ayya, wallahi ban sani ba, amma tunda na zo gidan nan gaskiya ba ta nan." "Ikon Allah, ina ta je dan Allah?" "Wallahi ni ma ban sani ba. To ina su mama da Anta Amra?" "Hajiya kam ta yi tafiya, Amra kuwa tana gidanta." Da mamaki Fa'iza take kallanta sai ta ce, "To ke wace ce?" "Matar daɗin sa Samha ce." Murmushi Fa'iza ta yi ta ce, "To na gode, dan Allah ga namba ta, idan daɗin ya dawo ki ce masa Fa'iza kawar Samha ta zo neman ta, ya sanar da ke inda zan same ta sai ki faɗa mun." "To babu damuwa.
Insha Allah zan faɗa miki, kinji. Daga haka ta yi wa Rabi sallama ta tafi gida cike da zillumin amsar da za ta bai wa Idris idan ya dawo gida. Tana tsoron ta sanar da shi gaskiya, to ko kawai ta yi masa ƙaryar Samhar ta yafe mata ne. Ita kaɗai ta riƙa saƙa da warwara a cikin ranta har ta iso gida, ta yi sallah tana mai addu'ar Allah ya sassauta mata hukuncin da Idris zai mata, domin ta yarda ta yi kuskure, amma dai a yi mata adalci wajen hukuncin. Idris yana barin gidansa bayan ya je ofis ya gama abin da yake yi, ya ɗaga wayarsa ya kira Amir. Bugu biyu ya ɗauka, tamkar dama jira yake ya kira shi, ya ce ya zo ya same shi a ofis ɗinsa idan babu damuwa. Bai yi wata wata ba ya nufi ofis ɗin. Isarsa ke da wuya suka gaisa, ya ce na tambayi Fa'iza wane ne Haisam. To gaskiya amsar ta bayar ba wata gamsasshiyar amsa ba ce. Iska Amir ya fizar ya ce to me ta ce maka? Eh to kawai ta san da ni cewar wai shi Haisam ɗin mai gyaran flowers ɗin su Samha ne. Daga wannan ban kuma samun wani abu ba. Ya zama dole na nemo Haisam ɗin nan. To wai kai Amir, me yasa kake neman sa har haka ne? Ya ce ko da na yi maka bayani ba za ka gane ba Idris. Ok, idan ka ce haka ai shi kenan, mai ɗaki shi ya san inda ke yi masa yoyo. Daga haka Amir ya miƙe tare da barin ofis ɗin cike da zillumi da tashin hankali inda zai nemo Haisam, domin lokaci yana tafiya, kar a zo ya wargaza masa shiri. Babbar matsalar da bai san inda zai samu Samha ba, kuma Amra ba za ta sanar da shi ba. Tunani yake yi, can wata dabara ta zo masa, ya ɗauki wayarsa ya kira Iman. Bayan ta ɗaga yake tambayar ta ko tana gida ne, ta ce a'a, nan ta bashi adres ɗin gidan su Malika. Bayan ya fito sun gaisa ne ya ce ina son ki faɗa min wajen da zan samu Samha. Da ɗan mamaki take kallonsa ta ce Samha kuma ka yi mata me? Wannan ba damuwarki ba ne, kawai ki sanar da ni. Ok, tunda ba damuwa ta ba ne ban ga dalilin da zai sa na shiga cikin maganar ba. Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe murfin motar. Ya ce Iman, kin san sarai wane ne ni, kuma kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba ko? Ki faɗa min ina Samha. Wani irin kallo ta yi masa ta ce idan na ki faɗa maka kuma sai me? Gyara zama ya yi ya ce zan sanar da mahaifinku abin da kika aikata. Tsaki ta ja ta ce gyara malam, abin da muka aikata dai zaka faɗa tunda ba ni kaɗai na yi shi ba ko? Ka yi dare tun yanzu, maza je ka sanar da shi. Samha kuma ba zan faɗi inda take ba, ka yi abin da ka ga dama. Iman, kar ki ɓata min, baki san iyakar muguntar da zan iya yi miki ba. Ta ce ka daɗe baka yi ba, don Allah ka fara tun yanzu. Ta kuma jan tsaki tare da buɗe murfin motar ta fice, da kallon mamaki ya bi bayanta. Hakika bai san haka take ba, da ƙyar ja motarsa ya bar wajen, dan yanzu kam kansa ya kulle, bai san abin da zai yi ba domin samun Haisam. Dan so yake ya gan shi ya aika shi wajen da ba a dawowa, sannan ya cika target ɗinsa na gaba. Shi kaɗai yake kiɗansa da rawarsa, haka ya haƙura har ya nufi gida. Su malam sun zo gidan su Malika tambayar aure, sosai aka yi musu tarbar mutunci, sannan aka tsaida ranar biki wata 2 masu zuwa. Cike da murna suka koma gida, nan fa malam ya ɗauki wayarsa ya kira Haisam. Ba tare da ɓata lokaci ba, Haisam ya amsa kiran tare da Ahmad suka zo gidan. Bayan sun gaishe da malam ya ce, Haisam, mun je gidan su matarka, hakika mutanen sun girmama mu sosai, sun yi mana karamci. Duk da kuwa sun san ba mu ba ne asalin iyayenka. Ka samu yar gidan arziki, mu dai fatan mu shine Allah ya baku zaman lafiya. Da amin suka amsa gaba ɗayan su. Mama ta ce, to Ahmad saura kai, shi kam Haisam zai shiga sahun manya. Dariya suka kuma yi gabaki ɗaya. Nan malam ya fita waje, Ahmad ya bi bayansa. Haisam kuwa ya ce mama, ya maganar lefe to? Murmushi ta yi ta ce akwai wata ƙawata tana haɗa kayan lefe masu kyau, dukkan abin da kake so za a haɗa maka, kawai kiranta zan yi sai a kawo mana kayan mu har gida. To mama, ki yi mata magana, idan kika gama magana sai na tura mata kuɗin ko? To ɗan arziki, Allah ya kai mu bikin nan lafiya. Da Amin ya amsa kafin ya yi mata sallama ya tarar da su Ahmad a waje. Ita ko maman Ahmad duk daɗi ya ishe ta domin ta rasa inda za ta sa kanta don murna, yanda Haisam ke girmama su har yake yin shawara da su. Yanzu da wani yaron ne sai dai su ji labari a gari. Haisam na fitowa daga ofis ya nufi gidan su Malika, wadda dan murna jiya har kasa bacci ta yi, sai yau ne take ramuwarsa. Ko da ya isa a falo ya tarar da mamansu, gaishe da ita yayi. Ta amsa cikin sakin fuska, ita ga sarkinta ya zo. Kafin ka ce me ta saka an cika gabansa da kayan ciye-ciye. Ganin dai Isa ya tafi ofis sai kawai ta nufi sama don kira masa Malika. Ta tarar da ita tana baccin wahala. Tashin ta yi kafin ta shiga ban ɗaki da sauri, jin Haisam ya zo. Ta yi wanka ta shirya ta sauko ƙasa. Gaishe da shi ta yi kafin ta zauna, duk kunya ta kama ta. Gashi Haisam ɗin kullum ƙara yi mata kwarjini yake yi. Tambayar ta yayi ko da akwai abin da take buƙata ne a lokacin bikin nan. Nan fa ta buɗe baki ta fara yi masa bayani daki-daki. Shi dai kawai jin ta yake yi kuma yana ganin abin kamar yayi yawa, amma ba zai iya hana ta ba.
Haka ta ci gaba da surutunta har ta gama kafin ya ce, "To shikenan, naji, ki lissafa nawa kike da buƙata, zan turo miki da su, amma dan Allah idan kika shirya event ɗinku kar ku saka ni a ciki. Ku yi kayan ku, ni fata na kawai Allah ya bamu zaman lafiya." Daga haka suka yi sallama ya tafi. Tana isa ɗakin ta dukanta a jagule. Ta yaya Haisam zai ce ba zai zo wajen event ɗin ba? Kenan yana nufin ko gurin dinner ba zai zo ba? Wayar da ta ɗauka ta kira Yaya Isa ta sanar masa abin da yake faruwa har ɗan kukanta. Sai ya ce, "Haba Malika, ke me yasa kika fiye rikici ne dan Allah? Kawai idan baya son zuwa event ɗinku ku yi kayan ku ku kaɗai mana. Ai bai hana ki yin event ɗin ba ko? Kuma ya ce zai bada dukan abin da ake buƙata." Haka ta kashe wayar ba tare ta samu biyan buƙata ba, ta fashe da kukan takaici. Sai ta yi mai isarta kafin ta koma barcinta, domin ita san ba haka ta so irin wannan halin na Haisam ba. Kenan ko hotunan kafin aure ma ba zai yarda a yi ba? Kuma a wajen Yaya Isa ta so samun goyon baya, shi ma a banza, babu wani labari. Kwafa ta yi kafin ta ce za ta kira Iman, dan Iman ɗin ba za ta rasa abin da za a yi ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.